Ibrahim kuma da ya zo zamanin ilimi ne, zamanin tambatsan ilimi ne da ganewa da abin nan, sai shi ya kablo. To su ɗin nan da kake gani, malaman su tsofaffin nan sun ƙi duk wani mutumin da zai zo sallah ya ɗaura hannunsa, ba su yadda da shi ba, suna sukarsa, suna zagin shi. Da wannan suka ɓata Shehu Ibrahim wajen Sardauna, suka ce ya zo da sallah, har a sallah ma ya zo da wani abu sabo, yana yin wani abu, suka kaca suka faɗi duk abin da za su faɗa. Wannan munafuncin dodo ubangijin shi ya kaci. Yau da sun rayu, da sun ga 'ya'yansu da jikokinsu yadda suke maƙalƙal hannu, har sai sun kashe can wajen maƙoshi, suna wani haka, ana wani ƙara faɗaɗa ƙirji, ana wani abin nan. To Shehu Ibrahim ya zo da wannan sunnan. Ya kamata kullum su yi Shehu Ibrahim godiya, su yi mai addu'ar da ya raya wannan sunnan da kakanninsu da iyayensu. Shi malam har ya mutu, shi yasa kaga mutanen Jos, ɗan ɓangaren Jos, ƙungiyar Jos, suka ce mu ba za mu riƙe hannun ba, malam har ya mutu sakin hannu yake yi, don haka ba za mu riƙe ba. Su suna nan, wannan dattijan nan na Jos, wani tsoho nan, za a gani su har yanzu sallar su a sakin hannu suke. Sun ce malam har ya mutu bai taɓa riƙe hannu ba, don haka ba za mu riƙe ba. Malam har ya mutu assalamu alaikum yake sallah, sallama da assalamu alaikum, sai ka ba za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sun ce duk wannan bid'a ne, duk wannan bid'a ne. Sai da haka mu kuma da yake malamai suka karantar da mu, sai muka gane duka biyun in an yi an yi sallah, duka biyun in an yi daidai ne. Shi yasa baka taɓa jin ɗan ɗariƙa yana rigima akan wannan abu ba, ya san duk sallah, saboda su ɗaliban malamai ne, ba ɗaliban jahilan malamai ba. Ɗan ɗariƙa duk ya yarda da wannan, ba abin ya san duk sallah ne. Su kuwa har sai da aka yi ga wannan suna kafirta wannan, waɗannan suna kafirta waɗannan, waɗannan suna cewa ba za a auren ma 'yan Kaduna ba, 'yan Kaduna suna cewa ba za a auren ma 'yan Jos ba, 'yan Jos ba za a auren ma 'yan Kaduna. Suna ta faɗin wannan abu. Kwanan nan ake wannan abu, har aka zo aka yi alliance, aka ce a zo a haɗe, za a zo a yi alliance a haɗe, aka zo aka haɗa, aka sake darewa kuma aka koma gidan jiya. Kowa ya san wannan, amma ba za ka taɓa ganin wannan ga ɗan ɗariƙa ba, saboda shi ɗan ɗariƙa tun asalin ya ce ɗariƙan nan fa ba fa dole ba ce, musulunci ne dole, wanda ke da ra'ayi yayi, wanda bai da ra'ayi yana nan a musulunci sa ya yarda. Su ko suka ce dole ƙungiyar su dole ne, in ma an shiga ƙungiyar kowa sai ka ɗauki fahimtarsa. In ka shiga ta Kaduna, ɗan Jos ya ce ba zai baka aure ba, zai ciyan kanka ba, zai baka sallah ba. In ka shiga ta Jos, ɗan Kaduna ya gaya maka haka. In ka shiga ta Kaduna, ɗan Jos ya gaya maka haka. Saboda wannan shine mafi girman sharrin da ke ciki. Kuma duka idan an haɗa an gama, ɗan salafiya ya ce dukkan su biyun aikin banza ne, shi ne.
Kada sai ka yi lancin sau bakwai ka karɓa kuɗin jama'a, amma kai ba ɗan lashe-lashe ba ne, sai mu da yan lashe-lashe. Ai kai ba yan lashe-lashe ba, ɗan ciye-ciye mai gurgure-gurgure ne. Shekara 7 mun gina wannan masallaci, mun yi lancin wancan lancin da aka yi, an yi lancin ya kusa 10. Oh, jiya ba yi. Oh, shi duk ba neman kuɗi yake yi ba.
Sai a kira zuwa ga Allah ko ga motoci. Kai za a gaskiya, yi gaskiya. Duk da haka ya dawo ya ce maka shi mai san Qur'ani ne, amma shi Alqur'ani gurin ka bai da daraja, amma kai ne mai karata Alqur'ani. A cikin su ba wanda ya dinga yawo gidan gwamnoni yana cewa da Ramadana kar a yi tafsiri zamanin corona, ko babu? Kar a yi tafsiri a rubuce ba. A je gidan gwamnoni sun kai takarda a rubuce, suka ce kada a yi tafsiri. Amma nan ne zai zo ya ce maka ku zo za a yi karatun Alkur'ani na yayi. Wai wannan wai ba za a gane ba. Ka Allah ji kammala a Sheikh Ismail Idris ya ce har yanzu ba ku gane ba ne. Ɗan damfara shine malami.
Shi kenan, mu kuma sai mu ce duka sun yi gaskiya. Ah, to me za mu ce? Sai mu ce dukansu sun yi gaskiya. Ai lokacin da waqalatul yahudu laysat nasara ala shay, sai ka ce ta yi gaskiya. Waqalatul nasara laysat yahudu ala shay, sai ka ce ta yi gaskiya. Shikenan sai me? Shikenan duk sai laysu wa duka laysu ala shay, duka ba komai ba ne shi. Allah ya kiyaye. Wace duk shirman ne kawai. Sai ka gaskata duka. Sai muka ce dukan ku gaskiya ko kai wallahi. Ai ba za mu kare ta waɗancan ba, ba za mu ga duk za mu ce gaskiya kuka yi. Ai kowa na son a ce yayi gaskiya. Abin da ka faɗa a ɗan uwanka gaskiya ne, shi ba abin da ya faɗa maka gaskiya ne. Dan mu je a haka. Shikenan abu sai haka, mu ba mu muka faɗa ba, ko kuka faɗa. Eh, Allah shi ke tare mu bayan Allah faɗa. Allah ya datar da mu. Allah ya karɓe ibadar mu baki ɗaya.
Allah sa muna daga cikin nagartattun bayi a wannan wata. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi.